Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 30 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Yulin shekarar 2024 miladiya. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta sanya ranar 18 ga watan Satumban shekarar da muke ciki a matsayin ranar yanke hukuncin ƙarshe na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan jagorancin jam'iyyar. Kotun ƙarƙashin jagorancin Inyang Ekwo ya bayyana hakan ne a zaman da ya gudanar a ranar Juma'a. Ƙarar wadda wasu 'yan jam'iyyar APC na yankin Arewa ta Tsakiya suka shigar gaban kotun, inda suke nema kotun ta tuɓe Ganduje daga shugabancin jam'iyyar. A nan kuwa, hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta NCAA ta tabbatar da dakatar da wasu kamfanonin jiragen sama wato masu zaman kansu guda 10 bisa rashin sabunta lasisinsu. Hukumar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na wato hukumar Marshal Achimugu. Ya ce hukumar ta dakatar da kamfanonin ne sakamakon rashin canza lasisinsu wanda ya kamata su yi tun a ranar 19 ga watan Afrilu. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'ai wato jami'o'i ta ƙasa SSANU ta wato bayyana ƙudurinta na tafiya yajin aiki a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar Muhammad Ibrahim ne ya bayyana hakan a wata fira da Channels TV a ranar Juma'a. Ya ce ƙungiyar za ta tsunduma yajin aiki ne a ranar Talata mai zuwa 9 ga wata. Gwamnan jihar wato Legas Babajide Sanwo-Olu ya buƙaci 'yan fansho da kada su yi amfani da kuɗaɗensu wajen bayar da gudunmawar masallatai ko coci bisa wahalar aiki da suka sha. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin biyan 'yan fansho kuɗaɗensu naira biliyan 4.46 a jihar ga tsofaffin ma'aikata sama da 2,000. Gwamnan ya buƙace su da su yi amfani da kuɗaɗensu wajen kawar da matsalolin iyalansu. A nan kuma, hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gano wani shiri da ake yi na ɗaukar nauyin wasu mutane domin gudanar da zanga-zanga a kan yadda hukumar take gudanar da ayyukanta. Hukumar ta bayyana hakan ne a jiya Juma'a, ta ce tana zargin wasu tsofaffin gwamnoni da ministoci da take bincika da ɗaukar nauyin wato matasan domin gudanar da zanga-zanga a ofishinta da ke Legas. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.